A matsayina na Bashir Ahmadu, halastaccen ɗan takara na wannan jam'iyya ta ta Haske Fati.
Sai kai.
Tare da mataimakiyata Stephanie Daniel. Babu wanda ya isa, babu shi, babu wanda ya isa mu janye masa takara. Duk wanda yake ganin cewar abin da aka yi bai masa ba, ga hanya na.
Ka gama magana, chairman.
Ka je kotu ka yi appeal. Da farko dai sunana Mudassir Abdallah Ibrahim, wanda aka fi sani da Bashir a cikin shirin Daɗin Kowa. Ni dai an haife ni a Maiduguri, Gomari, a jihar Borno kenan. Amma tun bayan shekara 5 a can gaskiya muka dawo nan Kano. So a nan Kano na girma, a nan na yi karatu na Islamiyya da boko, kuma a nan nake rayuwa. Da inda na je ma dai nan nake dawowa. To gaskiya dai harkar fim wato wani abu ne da zan iya cewa abu ne wanda yake kamar buri ko nake kulafucinsa tun ina ƙarami. Da ni da abokaina ma irin wanda muka tashi tare da su. Akwai irin su Robin, Ninja, Vice da sauransu Rasha da muka taso tun ƙanana. So a wancan lokacin muna hayo kyamara. Mu zo mu shirya ɗan fim imu-imu 'yan unguwa da ƙawayenmu mata na unguwar. Wannan kaga tun shekaru da dama kenan, inda ya fi 20. Mu zo mu yi fim ɗinmu, mu sa a kaset bidiyo, kawai mu zauna mu ringa kalla. Muna jin daɗi. Dan bana manta a lokacin ma akwai wanda muka yi har da Falalu. Dan Falalu ne ma iman da ratin Falalu ya Ɗorayi. Eh, akwai in satin fina-finai haka kaɗan. Akwai wani fim da muke na Musbahu Jalila. Sannan akwai wanda muke kan aikinsa shi ma kwanan nan saura kaɗan a ƙarasa, wani Ma'aurata. So sai kuma 'yan fina-finai dai haka 'yan ɗaya biyu haka. Ba za su wuce da huɗu ba gaba ɗaya in ka cire Daɗin Kowa. To, fitowar da ba zan manta da ita ba gaskiya ita ce wadda muka yi da Fati Harka. Wadda ta zo ta same ni a studio ita da Tani ta neman magana kaza kaza, ta kawo min wani kamar gift ne ma, sai na nuna mata dai ba haka ba. To bayan sun fito ban karɓa ba, ni kuma sai aka yi min wata waya na fito ina sauri zan hau mashin. Sai take kira na take cewa Bashir, Habibi, Hayati. To wannan abun gaskiya iya na tuna shi ni kaina yana ban dariya. Dan hakan har ya sa muka samu wata sara tsakanin ni da ita da su Tani haka mun haɗu a ce Habibi ya ce tuƙuiƙui haka dai ana wasa da dariya. To wannan abun gaskiya ba zan manta da shi ba. Fim a iya sani na da iya fahimta ta da na yi, bana ce sani ba, iya abin da ka fahimta shine wata hanya ta isar da saƙo kala-kala cikin al'umma. To kaga saƙo ne wanda yake isa ga wanda baya nan. Yauwa. To ni abin da ɗauki fim kawai hanya ta isar da saƙo, sannan kuma da wani ɓangaren za a iya cewa nishaɗantar da al'umma da kuma faɗakar da su. Za a iya amfani da fim wajen kawo ci gaba a cikin al'umma da kuma gyara a cikin al'umma, kuma ana ma yi. Musamman idan an yi shi fim ɗin na ya zo ya zama mai isar da irin wannan saƙon ne. Cikakkiyar wayewa shine iya zama da al'umma. Ba wata wayewa da ta wuce wannan. To ni abin da na fi so a duniya kawai na ga mutane suna farin ciki ta dalilina. A aure kai shekara 10 kusan ko 11 ma ina da aure har da yaro guda ɗaya. Eh, da wannan wani abu ne wanda yakan iya faruwa idan Allah ya ƙaddarta mana haka lafiya ƙalau. Dan ni zan iya auren 'yan fim, zan iya auren wace ba 'yan fim ba. Ni dai ɗaya na ɗauka, ni ban ɗauki komai ba gaskiya. To, ci gaba na farko da fim ya kawo a rayuwata shine mu'amala. Akwai waɗanda nake ganin kamar ba lallai ya zama cewa ba dan da fim, sila fim ɗin ba ni ban isa ma ne mu'amala da su ba. Akwai guraren da nake tunanin ba dan sila fim ɗin ba ni ban isa ma na shiga ba. To amma gaskiya saboda fim da nake ya sa na samu wannan damammakin na irin waɗannan mu'amalolin. Eh, to jarumai na gaskiya a maza ɗaya Allah ya mai rasuwa tuni, ɗaya kuma yana nan a raye. Shine Ali Nuhu da kuma Ahmad S. Nuhu. To waɗannan mutanen ne gaskiya a fim su ne jarumai na ɓangaren maza. A mata kuma to Nafisa Abdullahi ce jarumata.
Ali Nuhu. Kai, wake da shinkafa da shayi, baƙin shayi ba. Burina shine duk abin da nake a kuma duk inda nake, tunda na san ba rayuwa ce muke ta ɗorewa ba. To burina shine in ga na gama lafiya da abin da nake yi. Gaskiya wannan babban abu ne, saboda ni kirana ga matasa masu sha'awar shiga fim shine duk lokacin da mace ko namiji za ta shiga fim, kawai ta yi ƙoƙari ko kai ƙoƙari ka bi ta irin hanyar da ake bi. Shine hanya audition. Za a yi audition, ka je ka yi, ka tura. In za a gabatar a zahiri, ka je ka gabatar, ka yi addu'a. In Allah ya baka nasara, kai ma ka samu kanka a ciki.